قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون. إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. To Sheikh Muhammad Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ga bayanin da yayi na fassarar waɗannan ayoyin da muka ji karatunsu, inda yake cewa wa hada shuru'un fi dhikri fadli Adam alayhi salam abil bashar. Yace to waɗannan ayoyi mafari ne na shiga cikin bayanin ambaton falalan Adam alaihi salam, wanda yake shine baban ɗan Adam, wato mu kenan gaba ɗaya, wanda shine asali, wanda Allah ya shiga bayani akan wato falalansa, wanda kuma annallaha hina arada khalqahu, lallai Allah lokacin da yake nufin halittan Adam, akhbara almala'ikata bidhalik, ya faɗa wa mala'iku wannan abin da yake nufi, wa anna Allah mustakhlifuhu fil ardi, kuma Allah zai sanya shi mai mayewa a bayan kasa, zai ci gaba da wato jagorancin duniya, ya zama shine shugaba, duk wata halitta tana ƙarƙashinsa, da kuma wato gudanarwa akan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora shi a kai. A fil ardi, shin zaka halitta? Alja'lu yakan zo bi ma'ana khalaqa, ko zaka sanya ka halitta a cikinta, wato ita ƙasar kenan, man yufsidu fiha, wanda zai ta barna a cikinta, wato ta hanyar saba wa Allah, wa yasfiku dima, wa hada takhsisun ba'da al-umum, wato sun ambaci zubar da jini bayan ya shiga cikin gamewan Ɓarna a bayan kasa. Sai aka ware shi, aka ambace shi bayan umumi, wanda akan yi wannan, wato a faɗi abu a dunkule, sa'an nan kuma a sake ware wani abin da yake cikin wannan abin da aka dunkula a faɗe shi saboda muhimmancinsa ko girman wato laifin. Aikata wannan laifin ya fi sauran laifi girma, don a gargaɗi mutane, a ja hankalinsu su mai da hankali a kai. Ko kuma ibadar a cikin ibadu aka ware wannan ibadar aka sake ambatonta ita kaɗai bayan shiganta cikin game wanda aka faɗa, saboda nuna muhimmancin wannan ibada. Kamar yadda Allah ya ce, "Hafizu ala salawati," ku kiyaye salloli guda biyar, sai ya ce, "Was salatil wusta," musamman sallan tsakiya wadda ita ce sallan la'asar. Saboda haka, haka cikin mutane, a faɗi mutane a dunkule sai a ware waɗansu a ambaci sunayensu, ya nuna muhimmancin waɗannan mutane. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, wanda ya kasance yana adawa da Allah da mala'iku da manzanni, sai ya ce da Jibrila da Mikala. Kaga ai mala'iku, Jibrila ya shiga ciki. Saboda haka wannan ke gwada wato girma da muhimmancin waɗannan mutane. To a nan bayan mala'iku sun ce yufsidu fiha, wato suna masu ɓarna a bayan kasan ta wajen saɓawa Allah. Daga cikin ɓarna wanda yake da girma, wa yasfiku dima'a, wanda yake hada takhsisun ba'da at-ta'mim, wato wannan warewa ne bayan gamewa, li bayani shiddati mafsadatil qatli. Allah yayi haka ne saboda bayanin tsananin wato ɓarna da yake faruwa ta hanyar kisan rai ko kashe-kashe. La shakka kisa abu ne mai girman gaske na rayuka. Kai, ba ma ran ɗan adam ba, rai gaba ɗaya, hatta bishiyoyi. Musulunci ya ba su kariya da bai kamata a je kawai a dinga lalata ko a dinga wato yankansu hakan nan ba, balle kuma ran ɗan adam. Haka kuma ceton rai ɗin, mutum ya ceci rai guda ɗaya, wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya rayar da rai, ya kuɓutar da rai guda ɗaya, kai ka ce ya kuɓutar da al'umma ne gaba ɗaya. Hakan nan wanda ya kashe rai ɗin, kamar ya kashe rayuka ne gaba ɗaya. Saboda girman ɓarnan zubar da jini, yasa aka ware shi aka ambace shi bayan dunkule wanda ya shiga cikin ɓarna gaba ɗaya. Wa hadha bihasabi dhannihim anna al-khaliqata al-maj'ula fil ard sayahduthu minhu dhalika. Wannan magana mala'iku sun faɗe shi ne a bisa zatonsu cewa wannan abin halitta idan aka sa shi zai yi wannan ɓarnar. Haka suka zata, suke tsammani. Fa nazzahu al-bari an dhalika, sai suka sarkake Ubangiji daga yin irin wannan, cewa imma mu ce ataj'alu fiha, istifhami ne na neman bayani, ko kuma nau'i ne na korewa Allah cewa Allah ba zai sanya wanda zai yi irin wannan ba. Ana fahimtar wannan? Wato a nan ba suna nufin ƙalubalantan Allah ba ne, a'a, suna sarkake Allah na cewa ba zai yi Allah ya sanya wanda zai yi irin wannan ba. Man yufsidu fiha wa yasfiku dima, saboda abin da ya gabata na waɗancan halittu. Wa in kana wannan a fahimta ne wanda yana nesa, amma dai kusan wannan bayani da shi malam yake za a iya fahimtan haka ta inda ya ce fanazzahul bari, suka sarkake Ubangiji Mai halitta, an zalika, daga yin irin wannan kenan. Wa azzamuhu, suka girmama shi. Wa akhbaru annahum qa'imuna, haka ne ko haka ne? Wa azzamuhu, suka girmama shi. Wa akhbaru annahum qa'imuna bi ibadati llahi ala wajhin khalin min al mafsadati. Su kuma suka ba da labari cewa su ɗinnan suna tsaye akan sarkake Ubangiji da bauta masa a bisa fuskan da yake babu ɓarna a ciki. Wato sun sarkake Ubangiji. Faƙalo, sai suka ce, wa nahnu nusabbihu bihamdik, ay nunazzihuka at-tanzihu al-la'iq. Wato muna sarkake ka, sarkakewa, muna sarkake ka Ubangiji, sarkake wanda ya dace da kai, al-la'iqu, wato wanda ya dace, bihamdika, ta hanyar gode maka, wa jalalika, da girmama ka. Wa nuqaddisu lak, wato wannan wa nuqaddisu lak yahtamil anna ma'anaha, zai iya ɗaukan cewa ma'anan wannan magana, wa nuqaddisuka, muna sarkake ka, muna ɗaukaka ka, muna girmama ka. Fatakunu lamu mufidatun litakhsis, wanda laka ɗin nan, wato lamun da yake wajen laka ɗin nan, wato tana fa'idantar da cewa wato keɓe Allah ne da wannan nau'i na sarkakewa, wal ikhlasi, da kuma sarkake shi, wato shi Allah ɗin. Wa yahtamil, kuma wannan lamun ɗin za ta iya ɗaukan an yakuna, ya kasance, wa nuqaddisu laka anfusana, muna sarkake kawunanmu dan kai, ai nutahhiruha bil akhlaqi aljamila, wato muna sarkake kawunanmu da halaye waɗanda suke kyawawa, kama habbatillahi, kamar son Allah. Wato da wannan mu muke sarkake kawunanmu ta wajen wato mu yi abu dan Allah, wannan sarkake kawunanmu ne ko wa khashiyatihi, da kuma tsoron Allah, wa ta'zimihi, da girmama shi. Wa nutahhiruha min al-akhlaqi ar-radhila, kuma kan sarkake kawunan mu daga halaye waɗanda suke ba masu kyau ba, wato marasa kyau. Qala Allah ta'ala lil mala'ika, anan sai Allah ya ce wa mala'iku, inni a'lamu min hadhal ko al-khaliqa, wato ni na sani game da wannan abin halittan da zan halitta, ma la ta'lamuna, abinda ku ba ku sani ba, li'anna kalamakum, saboda ku zancen ku, maganan ku, bi hasabi ma zanantum, kun faɗa ne daidai gwargwadon abin da kuke zato, ba ku da wani yaƙini da kuka gina wannan abin da kuka faɗa a kai. Wa ana alimun bi zawahiri was sara'ir, ni kuwa Allah na san abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Saboda haka Allah yake faɗa wa mala'iku cewa ni ɗin nan na san abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye, wa a'lamu anna alkhairal hasil, kuma na san cewa tabbas alkhairin da zai faru bi khalqi hadha alkhaliqa, ta hanyar halitta wannan abin halitta, adhafu adhaf ma fi dimni dhalika min ash-sharri, ya ninninka abin da ke cikin wannan abin na barna. Wato abin da zai faru na halittan Adam da zurriyarsa na alheri, tare da cewa akwai barna, alkhairin ya fi barna.
Ta yaya? Ta yaya wannan alkhairi za a same shi? Falau lam yakun fi dhalika illa anna Allah ta'ala arada ko an yajtabi minhum al-anbiya was-salihin ko was-siddiqin. Da a ce ma babu wani abin da zai faru ta hanyar wannan halitta na cikin zurriyan wannan halitta, na abin da Allah zai ɗaukaka a cikin zurriyar na annabawa, za a samu annabawa mutanen kirki, za a samu siddiƙai masu gaskiya wajen dukkan abin da za su yi na imani, washuhada, za a samu shahidai dukka a cikin zurriyan wannan halittan, wasalihina, za a samu mutanen kirki masu bautan Allah. Ko ولتظهر آياته لخلقه, kuma dan Allah ya bayyana ayoyinsa ta hanyar wannan halittan da zai halitta na Adam da zurriyarsa. Wa yahsulu min al'ubudiyyat allati lam takun tahsul biduni khalqi hadha al-khaliqa, wanda za a samu cikakken bauta wa Allah ta hanyar wannan halitta wanda da ba za a same shi ba, ba don an yi shi ba, da ba za a same shi ba. Saboda haka akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala a cike a cikin wannan halittar, ta inda wato za a samu wannan tahsulu biduni khalqi hadhihi al-khaliqa aw hadha al-khaliqa, hadha al-khalifa afwan, wato wannan mai mayewa, wanda daga cikin waɗannan abubuwan da za a samar kal jihadi, akwai jihadi wa ghairihi da makamancinsa. Wal yadhhar, wal yuzhir, har yanzu don Allah ya bayyana ma kaman fi ghara'iz bani Adam, wato ma kamuna, abin da ya ɓuya a cikin ɗabi'a na halittan ɗan adam, min alkhairi, na alkhairi, wa sharri, da sharri, bil imtihan, ta hanyar jarrabawa. In Allah ya jarrabi mutum, to nan ne zai tace in mutumin kirki ne, kirkinsa zai fito, in ba mutumin kirki ba, rashin kirkinsa zai fito a lokacin da Allah ta'ala ya yi jarrabawa. Ana fahimta? Duk Allah yana faɗan dalilai da hujjoji da suke gwada cewa maslahan halittan Adam yana sama da mafsadan da za ta faru, wato ta samar da shi. Ko da akwai barna, to alkhairin da yake ciki yafi. Min alkhairi wa sharri bil imtihan wal yatabayyana aduwwuhu min waliyihi, kuma ta hanyar haka Allah zai bayyanar da makiyinsa daga kuma waliyinsa. Ko wa hizbihi, ko min harbihi, da kuma waɗanda suke rundunan Allah da kuma waɗanda suke yaƙi da Allah, duk Allah zai bayyana su ta hanyar halittan wannan halitta. Waliyuzhir ma kamuna fi nafsi Iblis, kuma ta hanyar wannan halitta Allah zai fitar da abin da Iblisu ya ɓoye a zuciyarsa. Lokacin da Allah ya ce zai halicci Adam, lokacin Iblisu yana cikin mala'iku, shine Allah yake cewa mala'iku ba su san abin da Iblisu ya ɓoye ba. Shine a'lamu ma la ta'lamu. Ku ba ku sani ba, kuna ce wa nusabbihu wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ba ku sani ba a cikin ku Iblis akwai abin da ya ƙulla ya ɓoye na sharri da kiyayya da adawa da girman kai da jiji da kai. Saboda me? Ibnu Kathir ya kawo wannan bayani a cikin tafsirinsa. Lokacin da halittun da suke bayan kasa suka yi ta ɓarna, Allah ya jagorantar da Iblis rundunan da za su zo su kawo wannan yaƙin.
Saboda haka da suka zo suka yi yaƙi suka ci nasara. Waye jagoran da ya ci nasara? Suka ci nasarar rundunan? Iblis. To Iblis wannan cin nasaran sai ya ji cewa wani dabaransa ne da iyawansa, ya ɓoye wani girman kai a cikin zuciyarsa. To yaya wannan ƙulli da ɓarna da sharrin da Iblis ya ɓoye a cikin zuciyarsa zai bayyana? Ta hanyar samar da Adam. Cewa to yanzu kaga Iblisu shi yayi yaƙi aka ci nasara, to sai a ce maimakon a ce shi a bar shi, bari a kawo wani halittan daban ya ci gaba da shugabanci a bayan ƙasa. Me zai faru? To Allah yake son ya bayyana wa mala'iku, ku ba ku da matsala, zuciyarku lafiya lau, duk abin da kuka faɗa daidai ne, amma waɗanda suke daga cikin wanda yake tare da ku akwai ƙulli da abin da ya ɓoye a ciki. Saboda ana cewa baka sanin mutumin da yake tare da kai sai lokacin da Allah ya jarrabe ka. Baka sanin masoyinka na gaskiya sai ka shiga jarrabawa. Haka ne ko ba haka ba? Baka sanin masoyinka sai bayan kun faɗi zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? Lokacin da aka faɗi za a yi mai, zai juya kujerarsa zuwa wata inuwar can. To in kaga bai juya kujera zuwa wata inuwar ba, nan ne za ka tace. Ashe nan ta hanyar jarrabawa ake tace mazaje, ake tace mutanen kirki. Saboda ka ashe halittan Adam Allah ya yi ne don ya tace, ya fitar da mutanen kirki daga waɗanda suke ba mutanen kirki ba, masoya Allah daga waɗanda suke makiyin Allah. Ana fahimtar wannan? Saboda daga duk waɗannan hikimomi wanda mala'iku ba su riske su ba, shi yasa Allah ta'ala a can gaba cikin wannan sura zai faɗa mana, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta maku jihadi, yaƙi, alhali kuna kinsa, kuna kiyayya a ce yau ga yaƙi ya ɓallu kuma ana son ku yi me? Ku je ku yi yaƙi. Kuna ƙin haka ɗin, amma Allah fa ba nufi yake ya kashe ku, ya kauda ku daga bayan kasa ba, a'a, wa huwa kurhun lakum. Sai Allah ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kuna dabda ku ƙi wani abu a yanzu, a ganin ku abin ki ne, alhali Allah ya yi haka saboda alkhairi ne nan gaba a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an al'ana wa huwa sharrun lakum fil mustaqbal. Kuna dabda ku so wani abu yanzu ku ƙaunace shi, alhali nan gaba kaɗan abin zai bayyana muku cewa abin ki ne a gurinku. Wanda mun sha buga misali da kissan Ka'ab ibn Malik da ya tabbata a Bukhari da Muslim. Ka'ab ibn Malik da ya zauna a gaban annabin Allah, ya ce wallahi annabin Allah Ka'ab ibn Malik Allah ya bashi iya zance, iya gamsar da mutum. Duk yanda kake, in dai Ka'ab zai maka magana, dole ne ya gamsar da kai ka yadda da abin da zai faɗa maka. Yace annabin Allah, wallahi da a gaban wani na zauna ba kai ba, ina ganin hanyoyi masu yawa da zan faɗi maganan da zai gamsu ya yadda da ni, ya yabe ni, ya marungume ni saboda farin ciki. Amma annabin Allah, na sani yanzu in na maka ƙarya ka yadda da ni, kai farin ciki da ni a yanzu, to nan gaba kaɗan Allah zai fallashe ni, daga nan kai fushi da ni har abada. In kuwa yanzu na faɗa maka gaskiyan halin da ya sa ban fita ba, la shakka za ka ji fushi, ka ji zafi a wannan ɗan lokaci, amma nan gaba Allah zai bayyana maka gaskiya na faɗa maka, sai ka yadda da ni kuma har abada. Wanne ya fi maka? Kaga za ka yi ƙarya don a baka ƙila buhun shinkafa guda ɗaya. In ka je ka cinye kuma ya bayyana ƙarya ka yi fa. Amma an zo an rarraba wace, a'a ni fa a wancan rabon na samu. Ce to kaji. Kagan an tashi da farko sunanka wallahi sai ya dinga fitowa. Amma kai ne ka kurɗa nan an baka, ka je ka sake kurɗawa an baka. Kaga in ka fito sunanka ba zai kyau. Saboda ka Allah ya halicci Adam dan yayi wannan jarrabawa. Ko?
Abinda Iblisa ya ɓoye, mina sharri, na sharri, alladhi tawa alaihi, wanda ya kudundunu a cikin zuciyarsa, wattasafa bihi, kuma ya sifantu da wannan sharrin. Fa hadhihi hikamun azimatun, lalle waɗannan abubuwa hikimomi ne masu girma, yakfi ba'daha fi dhalik, wanda waɗannan sashi daga cikin hikimomi ma ya wadatar a yadda da cewa wannan halittan akwai alkhairi cikin yinsa. Haka ne ko ba haka ba? Yake cewa, thumma lamma kana qaulul mala'ikati alaihimus salam, sa'annan da ya kasance faɗin mala'iku, amincin Allah ya tabbata gare su, fihi isharatun ila fadlihim ala al-khaliqati alladhi yaj'aluhu Allah fil ard, akwai nuni zuwa ga cewa falalan su mala'ikun sama da wannan khalifa mai mayewa da Allah yake son ya halitta ya sanya shi a bayan kasa. Arada Allah ta'ala an yubayyana lahum, to a cikin wannan Allah yake son ya nuna musu su suna ganin suna da wata falala ta musamman sama da wannan mai mayewa da Allah yake son ya halitta. To sai Allah yake nufin an yubayyana lahum, ya bayyana masu, min fadli Adam, na falalan Adam, ma ya'rifuna bihi fadlahu, wanda da shi ne su ɗin za su fahimci falalan Adam, ba sai Allah ya ce musu Adam yana da falala ba. Ta ina Allah ya bi shine za mu gani. Allah yana son ya bayyana masu falalan wannan ta inda su da kansu za su yadda su miƙa wuya su kaskantar da kansu cewa lallai wannan mai mayewa yana da falala. Wa kamali hikmatillahi wa ilmi, kuma su riski cikan hikiman Allah da iliminsa. Sai ya ce, wa fa'allama Adam al'asma'a kullaha, Allah sai ya sanar da Adama sunayen abubuwa gaba ɗaya, ai asma al'ashiya'a, sunayen abubuwa, wa man huwa musamma biha, da ma abinda ka ambaci sunayen da shi, ba sunaye kaɗai ba, a'a, hatta abinda aka ambaci sunayen da shi. Fa'allamahu al-isma wal musamma, ya sanar da shi suna da mai sunan, ai al-alfaza wal ma'ani, ya sanar da shi lafuza da ma'anoni. Hatta al-mukabbar min al-asma kal qas'ati wal musaghar kal qasi'a, wato suna wanda yake nuna kammama abu, girmama abu, kal qas'ati, wannan qas'a wato akoshi babba. A sigar Larabci wannan siga ce ta mukabbar. Akwai siga ta tasghiri, kal qusai'ati. Qusai'a tasghiri ne na kaman Abdullahi, tasghirinsa Ubaidullahi. Kaman suna na Shu'aibu, tasghiri ne na Sha'abu. Ko kaman ka ce ruwa, in ɗan kaɗan ne ruwan, kana son ka karanta ruwan, ya za ka ce da Hausa? Wannan in ka waɗi kalman za a face ruwan bai da yawa. A kalilan, a sunan kawai da ka faɗa, daga cikin sunan ne za ka mai da shi ya zama a nuna cewa abin bai da girma ko bai da yawa. A kankani ai zai iya shafan komi. A daga kai misali, me sunanka? Fawaz, Fuwaiz. Kaga a Larabci sunan ne aka ɗan gurɓata shi sai aka fahimci tasgiri. To an ce ruwa, ana son tasgirinsa. Da ka faɗa wa Balarabe zai fahimci abin bai da yawa, ɗan kaɗan ne. Suna da tasgiri a Hausa?
Ka dai sani ba kawai. Ka sani ba.
Eh?
Ka yi digiri a kan Hausa ne?
Ɗan ruwa, kaga sai da kace ɗa. A'a, ruwan muke son kawai ka sarrafa kalmar. Da ka faɗe shi za a fahimci kaɗan ne. Ko ma menene, ba ruwa kaɗai ba.
Malam, ba
Ka ce wada.
Gajere ke.
Kaga maimakon ka ce gajere, da ka ce mutum wada. Eh? Kaga an san cewa wannan bai da tsawo. Kalma ce Da take bayyana yanayin abu. Ana fahimta? To sai da Allah ya sanar da Adam dukkan waɗannan, da takbir da tasghir. Ko? Wanda wannan ke gwada maka yadda Larabci ke da wadata na kalmomi. Yake cewa, wal musaghar kal qusay'a. Thumma aradahum, sannan Allah ya bijirar da waɗannan sunaye, ay aradal musammayat, waɗannan abubuwan da aka ambaci sunayensu, ya sanar da Adam sunayensu. Ya bijirar da abin, kofin aka bijirar da shi ba tare da sunan kofin ba. Aka kawo kofi aka ce, "To mala'iku, me sunan wannan?" Ko? Alal mala'ikati, wa mala'iku, akan mala'iku, imtihanan lahum, wannan jarrabawa ce. Kun ga tuntuni aka yi jarrabawa mala'iku. Ko? Hal ya'rifunaha am la, shin za su iya sanin waɗannan abubuwa ko ba za su sani ba? Faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah sai ya ce musu, "Ku faɗa mani sunayen waɗannan abubuwa in dai gaskiya kuke faɗa game da wannan halifa da nake son na halitta sanya shi a bayan ƙasa. Fi qaulikum wa dhannikum, a cikin zancenku da zatonku, annakum afdal min hadha al-khalifa, cewa ku ɗin nan kuna da falala sama da wannan khalifa da nake son na halitta." Qalu subhanak. Mala'iku suka ba da amsa cewa sarki ya tabbata, ai nunazzihuka anil i'tirad minna, muna sarkake ka daga wato mu ci karo da kai, mu kawo itiradi minna alaika, wato mu saba maka a cikin abin da kake nufi. Shine i'tirad, ka faɗi abu wani ya zo ya toshe. Misali, shugaban kasa ya tura zuwa ga majalisa, da majalisa da shugaban kasa waye a sama?
Shugaban kasa.
Sai su je su yi voting against abin da shugaban kasa yake so, bukatan shugaban kasa. To shine mala'iku suka ce har abada ba za mu taɓa ka faɗi abu mu a zo a gaya mana mu ce za mu saɓa wa abin da kake so ba, mu sai dai mu yi me? Sai dai mu daki tebur mu buga wannan cewa me? Agree without me? Opposition. Kawai gaba ɗaya mu shine wannan magana da mala'iku suka gaya wa Allah. Ce muna sarkaka ka daga ka kawo abu mu kuma mu fito mu yi me? Mu ƙalubalance shi. Ba za mu taɓa ƙalubalantar wani abin da kake nufi ba. Minna alaika wa mukhalafati amrik, mu saba wa umarninka. La ilma lana bi wajhin min alwujuh. Wallahi Allah, ba mu da wani ilimi ko ta wace fuska cikin fuskoki, ba mu da sani. Illa ma 'allamtana, sai fa abin da ka sanar da mu. Iyyahu, gare shi. Saboda ka duk wani falala da muke da ita daga gurin ka muka same ta. To ya za ka yi alfahari wa mutumin da ya san sirrinka, ya san kominka, ka je kana zaginsa? Kai ma ka san lokacin da kake magana, ka san ƙarya kake yi. Saboda wato akwai wani, wato abokinmu, wani mutum ya ɗan faɗi wani abu a kansa, sai ya ce masa, ya ce, "Ka san na sani, kar ka yadda in buɗi bakina a kanka." Sai da waɗanda ba su san ma meye ba ne, amma waɗanda suke gurin sai da suka fahimci ya sha jinin jikinsa. Sai da wani ya kira shi a gefe ce, "Don Allah, kar ka faɗi wannan abin a ko'ina. Kar ka yadda ka faɗi abu. Saboda mun ga maganan da ka faɗa yadda ya sha jinin jikinsa. Ya san in ka faɗa, to fa ka gama da shi." To su sun yadda sun sallama wa Allah, to ma wani ilimin muke da shi har za mu ƙalubalanci ka? Duk fa abin da muka sani daga gurinka muka samu. Dan Allah ka faɗa wa mutum ma wanda yake maka wannan ba zai ji daɗi ba? To in za ka yi wa ɗan adam wannan, me yasa ba za ka yi wa Allah da ya maka komi ba? Har ka manta da shi, ka je kana wa wani.
Wani abu na saɓon Allah saboda wata ɗan falala da yake da shi a kanka. Ana fahimta? Saboda haka suka ce duk ma abin da muka sani Allah daga gare ka ne, ya ma za mu yi mu kalubalance ka kan wani abu? Illa ma 'allamtana iyyahu, sai abin da ka fadlan minka, wannan falala ne daga gare ka, wa judan, da irin karamci daga gurinka ya Allah kake mana. Ba wai saboda cancantan mu ba ne, a'a, wannan duk abin da ka mana gata ka mana da karamci irin naka ya Allah ka ba mu wannan ilimi. Innaka, saboda lalle ka antal alimul hakim, kai mai ilimi ne mai hikima. Al alimul ladhi ahata ilman bi kulli shay, masanin da iliminsa ya kewaye komai, ba irin naka ba. Duk ilimi, duk ƙorewan ɗan adam, ƙorewan shi ɗan iyakaci ne, sai dai a ce yana da ƙorewa a ɓangare kaza. Wallahi in ka kawo masa abu, profesa ba profesa ne da shi da mai tuka jirgin ruwa, kun ji dai labarin, kun san labarin, ba shi yana ganin profesa ba ne, ya ɗauka shi kenan. Shi yasa wallahi ko kwanan nan na ji Professor Isa Ali yana magana, ya ta ƙarfafa wannan magana wanda na ji mutane da yawa sun faɗe su akan almajiranci, wanda tun kafin zuwan Turawa mun iya rubutu, mun iya karatu, amma mu ɗin ne yau muke kallon almajiri mai rubutun allo ba kowa ba ne, kaskantacce ne, jahili ne, ummiyun ne shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka iya ɗan adam, profesanka kai ma jahili ne wallahi. Karanta Ƙur'ani sai ka zo kana dibi, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ka kasa rubuta. Saboda haka wannan professor da yake ganin shi professor ne, ya zo ya ci mutuncin wannan, ce duk rayuwanka a ce baka san komai ba, baka da certificate. E, bani da shi. To ga inda nake da certificate, mun hau ruwa, jirgi ya je yana tangal-tangal. Ce to professor, kowa fa zai fidda kansa. Ce me kake nufi? To haka wannan professor da motarsa ta lalace, mahaukaci shi ya gaya masa, ya rasa yadda zai ya ɗaura, babu noti, yadda zai ɗaura spiya ɗin, spiya ɗin ba noti, notoci babu. Mahaukaci ya ce to waɗannan tun da hudu-hudu ne, ka kunce ɗaiɗaya ɗaiɗaya mana ka ɗaure wannan ɗin. Bai solving masa problem ɗinsa ba. Saboda haka duk wani abin da ganye sai Khidir ya ce wa Annabi Musa, da ilimin da nake da shi da ilimin da kai kake da shi, idan aka haɗa da ilimin halittu gaba ɗaya aka kwatanta shi da ilimin Allah, dukkan ilimin mutane kamar ɗan abin da wannan tsuntsu ya ɗebo ne, sauran tekun kuma ilimin Allah. Wa yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa. Kullun ka tarike wannan duk inda ka kai a matsayi, wallahi wa ma utita min al-ilmi illa qalilan. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala duk lokaci idan ya ɗan yi gaba ilimi ya ce sai na daɗa fahimtar jahilci na, ashe ni jahili ne. Kullum kai abin da ka ƙware a kai daban yake da abin da na ƙware a kai, saboda ka ni jahili ne, kai ma akwai inda kake jahilci. Ashe nan Allah ya raba waɗannan baiwa ne don mu taimaki junanmu. Inda dukkanmu mawadata ne, wallahi da mun shiga uku. Da dukkanmu talakawa ne, da mun shiga uku. Da dukkanmu masana Alkur'ani ne za mu iya limanci, wallahi masallacin nan kullum rigima za a rinka yi. Ko ba haka ba ne? Saboda haka Allah sai ya raba mana baiwa, kowa inda zai bukaci kowa. Duk girmanka wallahi za ka bukaci wani mutum, duk yanda kake. Saboda Allah ne kaɗai wanda as-samad lam yakul lahu kufuwan ahad.
Yut'imu wala yut'am.
Yanzu ka zo.
Yana ciyarwa, ba a ciyar da shi, baya buƙata, baya ci. Saboda haka ilimin Allah ba irin namu ba ne. Alladhi ahata ilman bi kulli shay. Iliminsa ya kewaye komai, ba abin da yake la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin. A ce bishiyan gidanka ka tsaya, duk wanda ya faɗo sai ka sani ganyen bishiyar. A ce sai ka fita da safe, ganyen da ya zuba ka ce to wannan ya faɗi ne ƙarfe kaza, wannan ƙarfe kaza. Zaka iya? To ma tasqutu min waraqatin. Saboda haka in ka san wannan, don Allah akwai bukatan da kai ganin Allah ba zai iya biya maka ita ba? Kake ganin Allah bai sani ba? Kai kana ganin Allah ɗin nan ya jahilce ka kai? Ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu wala habbatin, babu wani ƙwayan zarra, fi zulumatil barri wal bahr,
في ظلمات الأرض.
Fi zulumatil ardi illa wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
ولا رطب
Saboda ka ta yaya wannan ilimin za har ka ɓace ka je ma kana tunanin wani abu daban? Ana fahimta? Allah iliminsa ya kewaye komai, kamar yadda ya faɗa, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Ɗan adam bai isa ba ya kewaye ilimin Allah. Shi yasa Yahudawa, saboda ɗimaucewansu da kangarewansu ga Allah, suka yi ta yanke hukunci, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne masoyansa. Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. In dai gaskiya ne ku ne ƴaƴan Allah masoyansa, to yaya yake azabtar da ku da zunuban da kuke yi? Ai ba zai azabta. In kana son ɗanka, ka je kana masa ukuba, kana azabtar da shi?
بل أنتم بشر.
Saboda haka sukan yi da'awa, Allah sai ya kalubalance su. Afara'aita ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Shin labari bai zo maka ba game da wanda ya kafirce wa ayoyinmu, kuma bayan kafircewa ya ce idan na koma, idan mun mutu, in dai har za a mutu a tashi, to in an tashi yadda nake da ɗaukaka da dukiya a nan duniya, a lahiran ma haka nake. Kai yadda kake talaka haka za ka tashi a kiyaman talakanka. Ni yadda nake da dukiya, dama alama ce Allah yana so na ya bani. So in an tashi a kiyaman ma haka zan tashi. La'uta yanna malan wa walada, za a bani dukiya da ƴaƴayen da nake a duniya. Sai Allah bai ce kuma attala al-ghaiba, shin ya leko gaibu ne cewa haka ne Allah ya tanada masa? Ittala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko kuma akwai wata yarjejeniya da yayi da Allah mai rahama cewa yadda ya bashi a nan duniya, in ya mutu ma haka za a bashi. Kaga wannan duk jahilci. Fala yaghibu anhu wala ya'zubu mithqala dharratin fis samawati wal ard. Yace ba abin da yake buyan masa, ba abin da yake bace masa daidai koyan zarra a cikin sammai ko kasai, wala asghara min dhalik, ko abin da yake kasa da koyan zarra, wala akbar, ko abin da yake shi girma, Allah ya san da shi. Alhakim, mai hikima, mallahul hikmatu al-atamma, wanda yake da cikakken hikima, allati la yakhruju anha makhluqun, wanda babu wani abin da ke iya fita daga hikiman Allah na halittunsa. Wala yasuddu anha, ba abin da yake iya wato warewa. Wala yasuddu anha ma'murun, babu wanda ke iya wato fita daga ya ware daga abin da Allah yakan iya umarni da shi.
Fama khalaqa shay'an illa li hikmatin, babu wani abin da Allah ya halitta face akwai hikima a ciki. Wala amara bi shay'in, haka Allah bai taba umarni da wani abu ba illa li hikmatin, sai face akwai hikima a ciki. Saboda haka abin da yake naka, idan an ce kai kaza, aka ce maka Allah ya ce, annabin Allah ya ce, tunda annabin Allah yana yi ne ami abin da Allah ya umurce shi, kar ka tsaya kana cewa to me hikiman haka, wai wannan azumin mu sha yunwan nan, me hikimar haka? Wa ya ce ka yi? Allah. Wa ya halicce ka? Shin kana tsammanin zai yi abin da babu hikima a ciki? Wanda hikimomin azumi a fili suke, ba sa bukatar ma sai an karanta maka su. Saboda ka ya ishe ka duk wani abin da shari'a ta zo da shi, kar ka tsaya kana aunawa da kwakwalwarka cewa shin me hikimar haka, me yasa Allah ya sanya waɗansu talakawa, waɗansu manoma, waɗansu ƴan kasuwa, waɗansu ma'aikata gwamnati? Kasa akwai hikimomi da alkhairi a ciki da yawa. Ana fahimta? Saboda haka wal hikmatu, abinda ake nufi da hikima, wad'u shay'i fi mawdi'ihi al-la'iq bihi, shine ka dora ƙwariya a inda ta dace, shine hikima, kuma shine amana. Amana shine ka ɗora wannan a inda ya dace, ka ba wa komai hakkinsa, ka ɗora shi a inda ya dace, shine hikima. Duk lokacin da ka ɗora abu a inda ba shi ba, to lallai za a yi ɓarna. Wanda daga cikin abinda menene zai sa ɗan adam ya ɗora abu a inda ya dace? Me zai sa? Ilimi. Da shine Imam al-Bukhari yayi babi, ya kawo hadisin nan, hadisin Abi Huraira, ya kawo shi a Kitabul Ilmi, wanda wani sahabi ya tambayi manzon Allah mata sa'a.
5 دقائق.
Sai ya ce masa, ya tambayi annabin Allah yaushe za a yi tashin alkiyama. Sai annabin Allah can ya bashi amsa, ya ce idza dhayyatil amanatu fantadhiris sa'a. Idan aka wulakanta amana, to ka jira tashin alkiyama. Sai ya ce masa mata dhayi'uha, ta yaya za a wulakanta amana? Ce idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi, idan aka jingina abu zuwa ga wanda bai cancance shi ba. Kaga an bar me? Shi yasa hikima ita ce ilimi. A ayoyi a yau cikin sallanmu na tarawihi, a wannan surar mun karanta yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah yakan bada hikima, wanda hikima sanin alqur'ani, sanin ilimin addini, wallahi shine cikakken hikima. Saboda duk wanda Allah ya haska masa ilimin addini, duk wani ilimin da ya na zamani zai zama na zarra, zai zama tauraro a babin da yake a ciki. Saboda wallahi zai haskaka masa waɗansu abubuwan da duk yadda mai tsunzurutun bincike yake ya dogara da iliminsa na boko kaɗai, wallahi ba zai iya gano abin ba. Ana fahimtar wannan? Saboda haka yake cewa wato hikima shine a ɗora abu a inda ya dace. Alla'iq bihi fa aqarru wa i'tarafu bi ilmi Allah, mala'iku suka tabbatar, suka yadda da ilimin Allah, wa hikmatihi, da hikimarsa, wa qusurihim, suka yadda da gazawansu, an ma'rifati adna shay, ta inda za su iya sanin abin da yake bai taka kara ya karya ba, ba su iya saninsa ba. Wa i'tirafuhum bi fadlillahi alaihim, da kuma yaddansu da falalan Allah a kansu, wa ta'limihi iyyahum, da karantar da su da yake yi, sanar da su da yake yi, ma la ya'lamuna, abinda ba su sani ba. Insha Allah ta'ala anan zamu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan wata da muke ciki mai albarka, Allah ya dace da mu, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya yassare mana ayyukan alkhairi, Allah kuma ya yassare mana nesatan ayyukan sabon Allah. Allah Ubangiji ta'ala Ya sassauta mana, Allah ya saukar mana da ruwa mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.